Rundunar sojojin Nijar suna fito da makaman yaƙi zuwa yanzu bayan da hukumar haɗin kan ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta ɗauka makamai ta kai cikin ƙasar Benin. Dalilin da ya sa hukumomin Nijar sun tura rundunar sojoji bakin iyakarsu da ƙasashen da suke goyon bayan ECOWAS zuwa yanzu. Sojojin Nijar masu gadin boda suna yin atisaye bayan da rundunar sojoji ta 607 ta iso a gari na ƙarshe wanda yake haɗa tsakanin Benin da Nijar, bayan ita Benin ta bar hukumomin ECOWAS sun kawo makaman yaƙi a cikin ita ƙasar ta Benin. Jim kaɗan ita kuma hukumomin Nijar da suka fitar da bayani cewa sun tsaida duka wata alaƙa da ta rage tsakaninsu da su da Benin, bayan ita Benin ta yi nuna ba ta tare da Nijar, ba ta goyon bayan Nijar, kuma ga su makwabta ne, sun daɗe suna yin alaƙa tare, amma yanzu ita Benin ta zo ta bar an kawo makamai a cikin ƙasar. Dalilin da ya sa hukumomin Nijar sun fitar da sanarwar gaggawa sun tsere duka wata alaƙa da ta rage tsakanin Nijar da Benin. Zuwa yanzu a cikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ita ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso sun haɗu sun haɗa sabuwar ƙungiya, sun fice daga hukumar haɗin kan ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Su Nijar da Mali da Burkina Faso sun fita daga ECOWAS, yanzu sun haɗa sabuwar ƙungiya ta haɗin kan ƙasashen Sahara na Afirka ta Yamma, wa'anda su wa'annan ƙasashe guda uku duka suna sharing boda da juna, suna liƙe da juna ne su uku ɗin nan. To yanzu ita Nijar tana da garanti na samun tsaro daga ƙasashe guda biyu, Mali da Burkina Faso, da suka yi alƙawari za su ma yi faɗa a tare. Sannan kuma ita Mali da Burkina Faso yanzu idan suka fara faɗa da ECOWAS, za ta kare mata ƙasashe da suke bayan Mali da Burkina Faso ta bayanta. Bayan ita Algeria ta can arewa ta hana Faransa ta yi amfani da ƙasarta ko kuma sararin samaniyanta ta kawo hari a cikin Nijar. To ita yanzu Nijar abin da ya rage ta mai da hankali ga kudu gare ta, ma'ana yamma kenan, arewa ga Najeriya, saboda ita Nijar ta yi sharing boda da Najeriya, ta yi sharing boda da Benin. To yanzu Benin da Najeriya su ne waɗanda suke cikin ECOWAS. Su kuma yanzu Nijar da Mali da Burkina Faso su ne ƙasashen da suka haɗa sabon ƙungiya ta haɗin kan ƙasashen Sahara na Afirka ta Yamma, su uku ɗin nan. Mai yiwuwa wasu ƙasashe za su iya jona wannan sabuwar ƙungiya wadda ita Nijar da Mali da Burkina Faso suka kafa. Yanzu dai zuwa yanzu su uku ɗin nan su ne waɗanda suka fita a official suna ciki, sun gayyata Gini. Mai yiwuwa wasu ƙasashe saura kuma za su iya ficewa daga ECOWAS su dawo cikin wannan ƙungiya sabuwa ta Nijar. To ita Najeriya kuma ita ce wacce da fi kowace ƙasa tarin yawan makamai a cikin ECOWAS, saboda idan ka cire Najeriya yanzu a cikin ECOWAS, wayannan ƙasashen guda uku, Mali, Burkina Faso da suka yi sabuwar ƙungiyar nan, idan ka haɗa su duka a cikin sauran ƙasashen da suka rage cikin ECOWAS, idan aka cire Najeriya, babu wanda zai kai su makamai su uku ɗin nan. Saboda yanzu idan ka taɓa Mali kamar ka taɓa Nijar ne, idan ka taɓa Nijar kamar ka taɓa Burkina Faso ne. Su uku ɗin nan yanzu duk wanda ka taɓa kamar ka taɓa ɗaya ne. Kamar yadda yake cewa ita ma kenan yanzu Najeriya in ta goyi bayan ECOWAS, kenan ta zama abokiyar gaba tsakanin Nijar. Ita kuma Nijar ta ce bata da wani option illa za ta kare kanta daga duk wata ƙasa ko wata hukuma da ta yunkuri ta shigo ta karɓa mulki. Bayan shi shugaban ƙasar Burkina Faso, Jarumi Ibrahim Traore, ya tafi ya ƙullo sabuwar alaƙa daga ƙasar Rasha, to yanzu dai kam ɗarɗar ya ɓarke cewa su sun nuna cewa babu gudu ba ja da baya, ba za su bayar da mulki ba. Duka a cikin ƙasashen da suke cikin Afirka ta Yamma, idan ka cire Najeriya, lalle babu wata ƙasa da za ta iya karɓar mulki yanzu daga Nijar. So ganin cewa ita Najeriya idan ma duka ka haɗa ƙasashen da suke cikin Afirka ta Yamma gaba ɗaya su 14, ba za su kai duka a haɗa su wuri ɗaya a tara makamansu da sojojinsu da arzikinsu, ba su kai na Najeriya ba. Cewa dai kenan shi yasa duk wanda ya zama shugaban ƙasar Najeriya shi yake zama shugaban ƙasar ECOWAS. To yanzu dai kenan abin da take bayyana cewa kenan babu wata ƙasa wadda za ta iya bayar da makamai a yaƙi in ba Najeriya ba.
Kuma ga shi yanzu ma a cikin ƙasar Najeriya matsaloli sun yawa, babu tsaro. Ya kamata Najeriya ta mai da hankali ne domin ci gaban Najeriya, ba wani abu da zai kawo taɓarɓarewa ba tsakanin ita Najeriya ɗin da Nijar. Idan aka yi yaƙi duka an koma baya, za a iya ƙara wata shekara 50 ba a dawo ma inda ake ba, balle a matsa gaba. To yanzu ita Najeriya ba ya kamata ta mai da hankali ba ne a wurin yaƙi. Ya kamata shugaban ƙasar Najeriya da hukumomi su mai da hankali wurin yadda za a kawo ƙarshen yunwa da tattalin arziki ya dawo, ba yaƙi ba.